Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tarar numfashinsa ta yi ta ce cikin yaren da ya mata, ta mayar masa, "Babe, ni ce ban da hankalin kan na ɗau hukunci? Good, na gode. Sannan ka ce ta haifan, point of correction, kamata ta haifa ba ni ba, ka gane? Kar ka sake haɗa momina da wannan trash ɗin, okay? Look at me fa babe, duk jikina ya ɓaci da tea ɗin da ta zuba min, sannan ka ce ba zan ɗauki action ba? It is not possible, Allah." "Really?" "Yeah." "Okay, kin san Allah idan kika kuskura na ji kin aikata mata wani abun da bai dace ba, wallahi wallahi wallahi, kin ji na rantse har sau uku, wallahi ba za ki ƙara kawo min housemaid a gidana ba. Then ke za ki ci gaba da yin ayyukan because ban ga amfanin ki a gidan ba." Idanunta ta rintse domin tabbas kalamansa sun doke ta a bazata. "Babe, ni ce akan wannan abun da na yi wa wannan trash ɗin kake cewa baka ga amfani na a gidan nan ba? To meye amfanin naki, Suhailat?" Cikin sanyin muryarsa da ba za ka ɗauka faɗa ne yake yi ba ya faɗi wannan maganar. Shiru Suhailat ta masa bata ce komai ba, ya ci gaba da cewa, "Baki damu da ni ba, ci na, sha na, lafiyata duk ba sa gabanki. A koda yaushe kina bisa hanya, ba kya Abuja, ba kya Kano, Kaduna da sauran garuruwa. Duk domin biki, ko kina ma gari always kin fita. Baki iya zama a cikin gidanki ba. Ba kya tambaya ta idan za ki fita, sai dai na tarar ba kya nan. Kin manta ina da haƙƙi a kanki? To meye amfanin naki, Suhailat?" "Babe, ni kake gaya wa waɗannan kalaman kan wannan trash ɗin? Laifi fa ta min na mata hukunci daidai da ita. Ke duk laifin da kike ana miki hukunci ne? Ba ɗaya muke ba, that's why. Dan Allah ni ka ma bar haɗa ni da ita domin wallahi ba za ta saɓu ba. Dole ta bar min gidana a yau ɗin nan, not tomorrow." "What am I told you? Ban faɗa miki ba na buƙatar 'yar aiki a gidana ba? Me yasa baki bi umarnina ba? Da kika tashi kawo ta kin yi shawara da ni ne? Na san amsar no ce. To ki buɗe kunnuwanki ki ji ni da kyau, tunda har kika tsallake umarnina kika zo da ita, ba inda za ta je sai in ita ce ta buƙaci hakan." Ya faɗa tare da hayewa upstairs, sannan ya waigo ya ce, "Idan kika kuskura kika kauce wa maganata wannan time ɗin, ni da ke ne." Ya faɗa yana ciza lips ɗinsa tare da ƙarasa hayewa. Wani ƙololon baƙin ciki ne ya tokare wa Suhailat wuya. Yau ita babe yake gaya wa magana? Tabbas ta san ta ɗan ƙure haƙurinsa ne, amma ai ita bata ga wani abun ɓacin rai ba kan wannan abun da ta yi. Ɗage shoulder ɗinta ta yi, ta taɓe baki, ta juyo gurin wannan matar da jikinta ya yi sanyi sosai tun ɗazun da ta ji suna musayar kalmomi cikin harshen Nasara. Duk da yadda Haidar ke magana cikin sanyi, amma ta san kanta ne ake maganar. Musamman lokacin da Suhailat ta nuna ta. "Get out my friend, tun ban saɓa miki ba." Ta faɗa tare da nuna mata hanya. Wucewa ta yi ba tare da ta fahimci abin da Suhailat ta faɗa ba. Part ɗin 'yan aikin da Suhailat ta nuna mata jiya da suka dawo ta nufa. Suhailat kuwa ta yi part ɗinta domin ita fa maganganun babe ba su ɗaga mata hankali ba. Kawai ta ƙyale matar nan ne saboda rantsuwar da ya yi, amma ita ba za ta yi aikin gida ba wallahi, tunda ba shi aka kawo ta ba, in ji ta. Amma dole ta ƙaro wata 'yar aiki tunda ya hana ta korar wannan. Dole ta kawo. Tana shiga ɗan madaidaicin bedroom da Suhailat ta bata, zaunawa ta bisa katifa tana cewa, "O ni Hasiya, duniya ina za ki da mu? Ina zaman zamana gidan mutunci ta ɗauko ni, amma ga shi kwana na ɗaya na fara fuskantar wulaƙanci har da mari, abin da ko uwata har ta koma ga Allah na manta rabon da ta yi min wannan marin." Ta faɗa tana riƙe haɓa, "Anya ba zan gudu ba, dan da alama matar nan ba mutunci gare ta ba. Ko wancan gidan da ta ɗauko ni in ta zo sai dai ta nuna isa, tana wulaƙanta irina 'yar aiki.
Bata ɗauki talaka a bakin komai ba. Cikin zuciyarta take wannan zancen ba tare da ta san ya fito fili ba. Allah ka sawwaƙa mana, ka tausaya wa talaka. Na ce amin. Ɓangaren Haidar kuwa yana shiga cikin room ɗinsa aka kira wayarsa. Ummi Love shi ne sunan da ya bayyana a kan screen ɗin wayar. Accepting call ɗin ya tare da kara wayar a kunne. Assalamu alaikum ya Ummi. Shiru ya sannan ya ce afwan Ummi. Ayyuka ne suka min yawa wallahi shi yasa ban shigo Abuja ba kamar yadda na faɗa miki. Shirin ya sake yi yana sauraron ta sannan ya ce insha Allahu cikin week ɗin nan zan shigo domin akwai wani course da nake son na tafi na yi a India. Jim kaɗan ya ce okay ba damuwa sai na shigo. Bye. Ya manna wa wayar kiss bayan ya ajiye wayar ne bisa ɗan madaidaicin glass ɗin da ke gaban shi ya zauna saman royal kujera one seater tare da kunna TV yana kallon news. A ɓangaren Abban Khalil kuwa 5:30 daidai ya ƙulle shagonsa. Bayan ya fito daga kasuwar direct Islamiyya ya nufa. Yau ranar harda ce don haka harda ya duba wa 'yan class ɗin shi bayan sun kammala aka yi addu'ar tashi sannan ya wuce gidan shi. Kamar kullum yadda gidansa yake haka ya tarar da shi ba ta gajiya da ayyukan gidan shi yasa ko da yaushe ƙaunarta ke ƙara ratsa zuciyarsa da gangan jikinsa. Komai ɓaci da ransa ya yi idan ya shigo cikin gidansa sai ya ji ya wanke, musamman ma dai idan ya yi tozali da kyakkyawar matarsa. Wannan ita ce ake kira Mar'atu Saliha. Sallama ya yi ta amsa, tana cikin kwalliyarta mai ɗaukar hankali, riga da siket ne take sanye da su na atamfa, yayin da ɗinkin ya mata cif a jikinta gwanin sha'awa. Tokarewa ya yi a bakin ƙofa yana kallon ta, ita ma shi ɗin take kallo. Rungume shi sauran yaran suka yi, ya dawo cikin hayyacinsa. Suna cewa oyoyo Abba sannu da zuwa. Rungumar sa ya yi yana amsa musu tare da tambayar su su ma suna lafiya. Kusa da shi ta zo ta zauna ita ma tana masa sannu da zuwa, amsawa ya ɗauke da murmushi a fuskarsa. Yayin da ta ce wa yaran oya ku tashi ku bari Abba ya je ya watsa ruwa. To Umma. Suka ce yayin da suka ɗaga daga cinyar Abban Khalil takardun da ya shigo da su a hannunsa ta ɗauka da alama daga Islamiyya ya biyo da su ɗakin. Ɗakinsa ta kai masa yayin da ta fito cikin tsakar gidan ta haɗa masa ruwan wanka ya shiga ya yi. Yayin da a zuciyarsa yake cewa me ya kai haka daɗi a duniya? Samun mace ta gari shine ginshiƙin farin ciki a rayuwa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya ba da zaɓi ku auri mace don abubuwa guda huɗu, domin dukiyarta, domin kyawunta, domin nasabarta, domin addininta. Amma sai ya ce wacce ta fi alkhairi ita ce ku aure ta don addininta domin shi yake dawwama kuma shi ne dawwamamme. To haƙiƙa shi kam ya yi dace da mai addini, kyau, nasaba duk ya samu. Bayan ya fito daga wanka tana taimaka masa yana saka tufafi ya dube ta ya ce madalla da samun mace ta gari mai addini. A koda yaushe ina ƙara gode wa Allah da ya mallaka min ke a matsayin matata. Murmushi ne ya suɓuce mata ta rungume shi tana cewa madalla da samun miji kuma malamina. Bayan ya kammala shirin suka fito falo suna cin abincin dare sannan suka ɗan taɓa hira. Sai da yaran suka yi bacci ta kai su makwancinsu tare da sauya musu kaya zuwa na bacci. Ta musu addu'a ta shafa musu. Sannan su ma suka nufi makwancinsu. Asuba ta gari. Aka ce dare mahutar bawa, amma a ɓangaren Dr. Aisha ba haka ba ne, zaune take ta kasa bacci. Da ta rufe idanunta Dr. Haidar take gani, ji take kamar a ce yana kusa da ita. Da ta nuna masa kalar soyayyar da take masa. Zuciyarta na ƙunci ne idan ta tuno kowane ma'aurata a wannan lokaci suna tare da junansu. Rintse idanunta tai tana ji kamar an watsa mata tafasasshen ruwan zafi idan ta yi wannan tunanin. Juyi kawai take yi bisa makeken gadonta. Ɗaga kai tai ta kalli agogon da ke manne bisa bangon ɗakin. Na zinare ƙarfe 1:30 na dare. Jingina jikinta tai da gadon yayin da ta lalubo wayarta iPhone 11 Pro Max. Ta danna tsakiya haske ya kawo hotonsa ta zura wa ido. Wanda yake a wallpaper wayarta yana sanye da suit black ya yi masifar kyau. Kayan sun ƙara haskaka hasken fatarsa, sumar kansa sai sheƙi take. Yana ɗaura agogo a hannun shi da alama unexpected picture aka yi masa. Gallery ɗinta sunansa ne a password ɗinta, Aliyu Heartbeat.
Bayan ta cire password ɗin, ta ci gaba da kallon picture ɗinsa kala-kala da ke cikin wayarta. Kama daga na ƙananun kaya, suit, shadda, voile da kayansu na likitoci. Bata ankara ba sai da ta ji agogo ya buga ƙarfe 3 saura na dare. Ajiyar zuciya ta sauke yayin da zuciyarta ta kasa haƙuri, sai da ta lalubo lambarsa ta danna masa. Ta danna masa kira har ta katse bai ɗaga ba. Wani takaici ne ya ziyarci zuciyarta mara iyaka. Ita ɗaya kamar zararriya take cewa, daman na san cewa yana can tare da tsinanniyar matarsa. Wasu hawaye ne suka wanke mata fuska yayin da ɗayar zuciyarta ke sanar da ita cewa a'a Aisha, shi ɗaya yake kwance. Kin manta wace ce Suhailat? Kin manta halayenta? Wani sanyayyen murmushi ta saki tana cewa, na rantse da Ubangijin da ya busa min rayuwa sai na ruguza miki farin cikin ki Suhailat. Sai na auri Aliyu domin na fi ki dacewa da shi. Sonsa da ƙaunarsa a cikin jini na yake. Na fi ki buƙatarsa a rayuwa, sai na mallake sa ta kowane hali ne. Sake kiransa ta yi a karo na biyu. A ɓangaren Haidar kuwa baccinsa yake sha mai daɗi cike da mafarkai masu tsayawa a rai da zuciya. Wayarsa ta ji tana ringing. Bai samu damar ɗagawa ba har ta yanke, bayan wasu ‘yan minti aka sake kiransa. Cikin yanayin baccin da bai gama sakinsa ba ya ɗaga wayar, a ransa yana mamakin wa zai kira shi a wannan lokaci. Kuma wannan lambar familinsa ne kawai suke da ita. Wani sihirtaccen murmushi ne ya ƙwace mata yayin da ta ga an amsa kiran tare da wani shauƙi. Ta tsinci kanta a ciki a yayin da ta ɗibi lokaci 3:30 saura minti 5 na dare. Wannan shi ke nuna cewar baya tare da waccan abar. Cikin yaudararriyar murya mai kashe jiki tare da sanya kasala ta ce, "Assalamu alaika ya habibi." Bayan ya ɗaga wayar ne ya ɗaura a kunnensa ba tare da ya binciki lambar ba, muryar da ta yi amfani da ita wurin yi masa sallama ta daki dodon kunnensa. Haƙiƙa muryar ta ratsa gangar jikinsa yayin da ta yi nasarar ƙara kashe masa jiki dalilin mafarkin da ya yi. Wannan abin ya sa ta ƙara tasiri a kansa, amma bai nuna hakan ba illa miƙewa zaune da ya yi cikin mamaki. A ransa yake cewa, ina ta samu lamba ta? Uban wane ya ba ta ita? Wani irin ɓaci ransa ya ƙara yi a yayin da ya tuna mafarkin da yake ta katse shi, duk da ya gane muryar domin ba ɓoyayyiya ce a gare shi ba. Duk da ya kasance a koda yaushe da wani kalan salo da take zuwar masa da shi ta hanyar lanƙwashe murya da karairaya ta cikin kissa. Shiru ya mata bai ce komai ba, amma ya amsa sallamar a zuciyarsa. Sabon salo. Jin ta yi sallama amma bai amsa ba ya sa ita ma ta yi shiru, duk da tana fatan ta ji muryar shi ko kaɗan ne domin ta samu damar yin bacci cikin salama. Tsawon wani lokaci bai ce mata komai ba ya sa ta sake magana zuciyarta a cunkushe tana mamakin meye dalili. Muryarta tana tasiri a kan kowa amma ban da Haidar ɗinta. "Hello heartbeat, kana ji na?" Ta faɗa cikin yaudararriyar murya. Shirun da ya ji ta yi ya sa shi jan tsaki cikin ransa yana cewa cingom kawai. Yayin da ya jifa da wayar can ƙarshen bed ɗin shi ba tare da ya katse kiran ba. Can side guda na bed ɗin ya koma ya kwanta yana ja mata Allah ya isa na tada shi daga baccinsa da ta yi. A yayin da can take masa magana shiru ba amsa. "Hello dear, kana ji na? Please say something don Allah." Shiru bai amsa mata ba. "My Haidar, wallahi ina azabtuwa da rashin jin muryarka. Don Allah ka min magana ko na ji sanyi a raina. Ko na ji sanyi a raina." Har dai yanzu bai ce komi ba. A tunaninta, kallon wayar ta yi amma ba a katse kiran ba, wannan shi yake nuna yana jin ta. Cikin narke murya ta ƙara cewa, "Please and please Haidar, ka min magana ko na sami yin bacci cikin salama. Wallahi zuciyata zafi take na rashin jin ganinka. Kunnuwana na mararin jin sautinka. Idanuna ciwo suke na rashin tozali da kai. Hanci na kewar ƙamshinka yake yayin da gangar jikina take jin kamar a ce kana kusa da ita." Duk wannan zubar da take yi har yanzu bata ji ya ce mata cancel ba, ko numfashinsa bata ji ba. Amma hankalinta bai kai ga hakan ba, ta lula duniyar tunani. "My dear Haidar, don Allah ka ce wani abu mana. Da gaske nake yi, ina son ka. Na mallaka ma zuciyata da gangar jikina, please ko na minti 2 ka ce min wani abu, wallahi ina ƙishin muryarka.
Yanzun kam shirin nasa ya kular da zuciyarta, yayin da kuma ta kasa jin haushinsa. Sai tunaninta da ya karkata kan cewa Suhailat ce ta ɗaga kiran ba Haidar ba. Cikin baƙin cikin tunanin da ya zo cikin ranta ta cillar da wayar ita ma ba tare da ta yanke kiran ba. Ta faɗa gefe tana zubar da hawayen kishi, to fa wata sabuwa in ji 'yan caca. Tana ƙara ɗaukar alwashi a kan Suhaila tare da tsanarta da ke ƙara ninkuwa cikin zuciyarta. Take sosai tana ji a jikinta za ta iya rasa rayuwarta idan ba ta samu Haidar ba, domin shi ne muradin zuciyarta da rayuwarta. Adadin ƙwallar da ta fitar daga zuciyarta izuwa idaniyarta waɗanda ke zubar da ambaliyar hawaye suke adadin ƙiyayya da tsanar Suhaila da kuma soyayyar Haidar da ke ninkuwa a dukkan zuciyarta da sassanta. Haidar kuwa ya kasa komawa baccinsa, juyi kawai yake yi bisa makeken gadonsa. Da ya gaji da juyin ne ya miƙe ya shiga bathroom ya watsa ruwa. Bayan ya fito ya saka white jallabiya ya nufi wani corridor mai kyau. Design ɗinta kamar masallaci, ga Ƙur'an masu yawa da littattafai kala-kala na musulunci a gefe. Bisa shimfiɗaɗɗiyar darduma da ke gurin ya hau ya kabbarar sallah nafila, sai da aka kira subhi ya sallace ta. Sannan bacci ya ɗauke shi yana karatun Alƙur'ani mai girma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.